بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، صلاة تعرفنا بها إياه. محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأبايا وأدناه وأعلاه. Kaji wannan baitin ko? Muhammadul Mustafa aulahu maulahu kullal abaya wa adnahu wa a'lahu. To wannan shine taken lecture da wannan babban malami namu yayi, Malam Ibrahim. Kuma shi maulidin ma gaba ɗaya akan wannan baitin ya tafi. Muhammadul Mustafa. To wannan shi ya zaunar da mu a nan. Kasancewarsa al-Mustafa. Da ba istifayin nan, ai ba za mu zauna a nan. Wannan shine babban khususiya annabi. Malam sunansa fa za a faɗa a nan a tashi. Kuma kowa ya ji buƙatarsa ta biya. Saboda aikin Allah ne, sha'anin Allah ne. Mutane ba su san shugaba ba masu, da sun san shi, da abubuwa da yawa da ma ba haka ma ake ba wallahi. Da ya ga dama ba zai fito da manzo Allah ba, a can halararsa zai bashi ya yi wa mutane bayani cewa yana nan fa ya fi ƙarfin ku gan shi ne, shi sabon ba ku ba. Amma da ya ga dama cikin baiwarsa da falalarsa da ka je ne wa kansa kirari yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab, yana azabta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. To ta wannan da'irar ne ya ɗauko shugaba ya babu. Isa da kansa zaka je yana laqad manna Allahu alal mu'minina. Kai mu'mine ku shirya fa ku nutsu fa. Wai ku mu'mine kun san abin da na baku? Na fa yi muku baiwa fa. Yaushe? Yace iz ba'asa fihim rasula. Sanda na ga dama na kurin nace wannan annabin ya fito a cikin ku ku gan shi. Ba dan haka ba, yasa sai na Umaru randa shugaba Iwa Fati, kaji kalaman da ya dinga yi ko? Ce bi abi anta wa ummi ya rasulullah. Ce inda a ce ba za ka yi mu'amala ba sai da irinka, to Allah ba zai aiko ka ba. Wannan shine shugaba alaihi salatu wassalam. Mutane wallahi tallahi alazamci ladabi ga annabi. Ai shiri domin kamar yadda mai ishiri ne yake faɗa, cewa yake fa'adinif faƙarwa fa kamalin sayan faɗo. Malam kai dai ka yi abin da ba shi da ƙarshe ne ya same ka, shi ne annabi Allah alaihi wasallam. Wallahi wannan kuma shirin Allah ne, shirin Ubangiji ne da ya ga dama yi haka. Kwatancen da Allah ya ce ni fa na ba ku annabi Muhammad. A filin kiyama annabi Ibrahim ya dinga cewa ni ne fa na dinga addu'a Allah ma ya aiko ka ya Rasulullah. Rabbana wa ba'as fihim rasulan. Ko? Ai kafin ya ce warzuquhum minas samarati, ai ce yake rabbana askantu inni askantu min zurriyyati biwadin ghayri zi zar'in inda baitukal muharram. A cikin zantukan da ya dinga ya ce rabbana wa ba'as fihim rasulan. Allah ka aiko musu da annabi.
Annabi Isa haka ya gaya wa mutanensa Banu Isra'ila. Yace zan je in yi munajati da Allah, in yi masa magiya don yadda ya aiko mana da ruhul haƙƙi. Da ije yi wa Allah magiya, Allah ya ce to shikenan na yadda, lokacin ya kusa, ka je ka gaya musu an yadda zai to. Malam ba sai gashi wa iskala Isa ba za su ji komai ba. Wallahi ba san komai ba. A gun Allah kuma kamar ma bai halice su ba ne, baya lissafi da su. Wallahi tallahi haka ne. Baka san wannan annabin nasa ba. Kana jin fa yanzu nan fa malam ya karanta mana. Yana kiranka ka tada sallah a gaban Ubangiji, ka bar sallah ka tafi gurinsa. Ya aike ka Wudil ma ka tafi. An ka dawo da ka Wudil din bayan can yamma, kai kuma lokacin da asuba ya aike ka, ka yi raka ɗaya, raka ɗaya za ka ƙara sa'an nan. Shi kenan. Sai yaya kuma? Allahu akbar. Wato abin da yake akwai babban abin da yake dan damun mu mutane hakan, akwai wani abu. Shi shugaba wato matsayai ne da shi, ba matsayi ɗaya ba. To galibin rigima in ta taso sai a kalle shi a matsayi ɗaya, a siffa ɗaya. To gaskiya ba za a je ko'ina ba. Cikan martabarsa ta sa yau in ya hau wannan mukamin, gobe kuma ba da shi Allah zai masa magana ba, da wani mukamin za a yi masa magana. Da wani mukamin za a yi masa magana. Da wani harshen za a yi masa magana. Kuma shi harshen ba wanda isan mai ainihin muradin Allah ciki sai Allah da yi. Yanzu dai ai ka gani a zahiri abin da yake a fili. Innaka la tahdi man ahbabta. Ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Wane ne da shugaba ake? Walakin Allah ya hadi man yasha'u. Allah kadai ne Allah ya gaya manzo Allah ya ce ni kadai ne nake shiryar da wanda na ga dama. Ko? Innaka la tahdi man ahbabta. Ba fa za ka iya shiryar da wanda kake so ba, ya Rasulullah. Walakin Allah, Allah kadai ne ya hadi man yasha'u, yake shirya wanda ya ga dama. Ko? To kuma ba haka kurin sai aka zo ana wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ubangiji ya ce wa innaka latahdi. Kaji annabiyin ma yafi karfafawa. Yace billahi allazi la ilaha illa huwa. Ya shugaba Muhammadu, in ba kai ba ba wanda ya isa ya shiryar da mutane kan tafarkin gaskiya. Kuma bai ce a goge ɗaya ba dan na canja magana yanzu. Duk suna nan. Saboda babban sha'ani. Annabi ba zai gano ba. Duk zurfin ilimin ka in ka gane nan, ka fahimto nan, to in ya kuma janka wani gurin kuma sai da ka dawo baya. Wallahi ba za ka iya ba. Dama. Ba dama. A haka kuma fa aka rayu. Yau sahabban nan in suka zo, malam sai dai su zara ido su ga yau da me aka tashi. Yau me za a yi? Me za a yi? Abdullahi dan Umar an taho, an gama aikin hajji, an yi komai. To me za a yi yanzu? Gida za a tafi. An haɗa kaya, an yi shiri, sai Madina. An taho, an taho, an kwana nan. Yace dan haka ni ma wallahi sai na kwana. To ko me za a yi wanda zai sauri ya tafiyarsa. Amma ni sai na kwana nan. To wannan kwanan me yake nufi? To wannan na farko farko fa kenan. Akwai kuma abubuwan da a hakan nan suke ganin sa Sai dai su bashi, sai dai su baka ji ana a tarihinsa ana wayan zahu a hayanan yu'allifu marrata. Wata rana idan aka wayi gari, malam zuciyarsu yadda ka san magana su haka yake fusgata, saboda in yana murmushin nan magana ta gare ma. Wata ran an ce matsa kusa da shi, wallahi baka iya ba, saboda hucin abin da yake gudana na sirrin halara sallallahu alaihi wasallam. To abubuwa ne da yawa gaskiya. Sai izo sai i mu'amalolinsa na yau da gobe. An tambayi mana na Aisha wata rana yaya yake, tace yadda dai mutane suke a gidajensu haka yake. Sai ya dinga shara, sai ya share gidan gaba ɗaya. Idan za a yi aiki sai ka gan shi shine a tsakiya ma. Ka zo ka tadda shi an riƙe masa nama yana ta yankawa, ta yankawa. Malam ga nauyin sammai da kasai a wuyansa saboda iko malam. Ai wato wata kimiyya ce nan aka zuba ta malam. Annabi Musa fa, Annabi Musa da Ubangiji ya ce lan tarani, ba za ka iya gani na ba, walakin yanzu ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Aka zo aka yi Allah ce fallan ma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sayya. Annabi Musa ya faɗi makashi. Malam ƙarfin nubuwa fa irin mukamin Annabi Musa, wanda iwaninci Annabi Musa in aka dora mar dugun mukamin Annabi Musa ya narki saboda iliminsa da Allah da matsayinsa cewa yana cikin ulul azmi minar rusuli. Amma kaji Ubangiji ya ce faɗuwa iya sume mana. Kuma a nan duniya aka yi wannan abu. Manzo Allah fa, manzon Allah mala ranar Isra'i ta isa mutane mu hankalci shugaba. Ranar Isra'i ba, wa kaga zai iya fassara Isra'in annabi? Abinda aka yi a wannan daren makagen halitta tun da kaji ya ce subhana, ai da ka san abin ya fi ƙarfin bayi. Subhanallazi asra bi abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. Nan gurin wannan shugaban sai dai ka sallama mu ki innahu huwa samiul basir. Tafiyar Isra'i sai Allah. To sai aka tashi kuma an yi Isra'i. Su Abu Jahil fa ba fa rigima suke ta magana zuwa sama ba. A su a ganin su maganar tashin hankalinsu ta ina yanzu muna zaune a nan a ce wai ka je Lagos ka dawo kan 12 na dare. Eh? Ai shine bala'in sa Abu Jahil. Su maganar sama bata zo ba masu a gurin. Ya za a ce yanzu da kai muka zo muka yi laccan nan, kuma in an jima da asuba da mun haɗa a masallaci sallah asuba ka ce da ni wallahi na je Lagos ne na dawo ɗazu. Eh, bayan mun tashi daga laccan nan na tafi Lagos na dawo. Su shine tashin hankalinsu. Ashe ɗanka, ashe wannan ma bai kai ƙwayar zarra ba a cikin abin da aka yi a ran nan. Bai kai ƙwayar zarra ba. Malam ya Allah ya ce to a hau sama kuma. Sai ya ta kowace hanya Allah ya ce tun da ya faɗa ya ce min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab. Allah ne bayyana annabi. Duk ku ƙaraci bincike binciken ku na karatu.
Wallahi sai ya fito da matsayin annabi. Abin da yake nufi kenan. Muradinsa kenan ya fito da matsayin manzan Allah tantarwai. Kowa in gan shi ya san cewa ya fi ƙarfin idrakin bayi. Abin da yake nufi kenan. Yanzu ba an kama hanya kan maganar tafiya sararin samaniya ba. Gwamnatin ƙasa Amerika tana nan tana tura kumbu-kumbu da rocket-rocket masu tafiya sararin sama. Za a je a yi tafiya a ga wai shin ina ne saman nan ne wai? Eh? Yanzu nan jiya wani ya turo shi kuma ga wani inji can shi ma da aka tura. A daga kilomita biliyan 1 da miliyan 500 ya hango duniyarmu ya ɗauko hotonta ya aiko da shi. Billahi lazi ba ta kai girman ƙwayar zarra ba. Eh? Biliyan 1, kilomita biliyan 1. Malam. Ga kuma wata duniya sun ce kusa take da duniyar nan tamu. Ita wannan duniyar. Ba fa a je sama ta ɗaya ba fa. Ba a ya sama ta ɗaya ba san a inda take ba. Billahi lazi ba san inda sama take ba. Ko da safe ka tashi ka gano wani shuɗi a nan, gajiyar idan ka ce ba wani inda ka je. Idan ka ne tafiya ta yi masa tashin hankali, ya koma yana gano wani shuɗi ba gaira ba dalili ba.
Allah ya kara maka lafiya.
Haka ne. Ina waye san inda sama take ba. Amma dan ƙarfin jalalar a yi sa hadisan annabi ma ka dinga yawan salati da yawa dan ka fahimto yadda abun ya kamata ya kasance. Kaga akwai hadisin na jin ruwayar Sabitul Bunani ce, ya ce muna fara tafiya in ji shugaba, ya ce kawai ba sai ga mu a sama ta ɗaya ba, ya ce da na ga dama ma sai na tattaɓa jikin sama ta ɗayan ma, in ji shi fa. Aje da sai in taɓa ma jikin sama ta ɗayar. Yana gaya wa turawan Amerika, ku je ku gano ina sama take. To wai waccan duniyar da suka gano, sai aka ce to wai me ya hana har yanzu a shirya a tafi wannan duniyar? Suka ce eh to gaskiya ba halin zuwa ne shi yasa. In dai wannan ɗan adam ɗin da Allah ya halitta ne da iya fahimtarsa, to zuwa wannan duniyar ya fita daga ƙudurar ɗan adam gaba ɗaya. Gaba ɗaya ba za a iya zuwa ba. Aka yi saboda mista to ƙarfin ɗan adam a yau iyakacinsa dai wannan roket da yake yi na harbawa wanda yake cin sun faɗi iyaka ƙarfin da ɗan adam ya iya yi a yau. Suka ce to wannan iya gudun da ɗan adam ya iya ƙaga, to inda shi za a tafi can wannan duniyar sai bayan shekara 80,000 za a je. 80,000. Shi ko sahibin shari'ati Allah yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laila. Wannan laila din ita ta tarwatsa kwakwalwan masu tafsiri. Mala subhanallazi asra bi abdihi laila. Suka ce to ai mu a ilimin mu mun san cewa in dai an ce asra asra ɗin nan to da matafiyar dare ce. A larabci in dai ka ce saraitu na yi tafiya, to asura tafiyar dare kenan. Kamar yadda in ka ce alguduwu to tafiya ce amma da asusu ba aka yi ta. Arrawahu tafiya ce amma da rana aka yi ta. Adduljatu tafiya ce amma da tsakiyar dare can aka yi shi. Kowace tafiya da lokacin da aka yi ta da sunanta. To asura tafiya ce farkon dare. To Ubangiji shi subhanallazi asra bi abdihi. To kaga daga nan fassara zaka ce tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiyar dare da bawansa. Ba ma'ana ta fito ba? To sai kuma ce laila da daddare. To daren guda nawa ne? Dare ɗaya ne. To wannan lailan ɗin wannan mukamin shugaba ne.
Wallahi tallahi matsayin manzon Allah ne. Wannan lailu da ake faɗa ba wai ana nufin maganar duhun wannan daren ba. Wani yanki ne na wasu martabobi na sirrin halara. Laila, wannan lailan da Allah ya faɗa, lailu ɗin nan, wallahi malin sirrin halarar zatin Allah ne. Allah ya ce wanda idan dukkan abin da aka kara shi da nan narkewa zai. Duk abin da ka kara shi da sirrin lailu, ina sirrin la ilaha illallah. In ya shiga cikin la ilaha illallah ka kuma ganin sa. Dan da ka yana la ilaha illa huwa kullu shay'in halikun. Duk wanda ka sani tunda Allah ya wanzar yake wanzaje, to komai Allah ce halakakke ne, ya kare babu shi. In ka ce Allah ina sama, sai ya shafa saman ma. Ina rana, ina wata, duk ina da iko i kashe su. Ina mutane, i kashe su. Sirrin lailu kenan. To duk abin da aka sa a nan ratsantsamewa ke ya kare. Yake shugaba Allah ya ce yanzu kai shugaba ɗauko ka zan yi ka shigo cikin lailu. A ga kai ma narkewar za ka yi ko za a ganka. Malam a cikin lailun aka sa shi, da in shiga cikin lailu aka ga to narkewar zai kokoya za a yi. Malam sai gashi ya zama wannan jamu iza hawa.
Sallallahu alaihi
Ma zalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuq tajba wa huwa bil ufuqil a'la. Ita sama Allah ce mata i was sama'a rafa'aha. Shi kuma manzon Allah a daren Isra'i wa huwa bil ufuqil a'la. To malam kuma ije idawowarsa a nan gurin zai gano? Zai gano. Shi ba wa huwa fi sama'i ulawa, wa huwa bil ufuqil a'la. Haka Allah ya ce. Sama an manta da ita, ta komo ƙasan ƙasa a lokacin ran da yi wannan tafiyar. Mala ya tafi, ya tafi, aka buɗe sama ta ɗaya, aka buɗe sama ta biyu, aka buɗe sama ta uku, aka buɗe har sama ta bakwai da aka buɗe ta aran. Ya ce kuma ban gushe ba ina tafiya, ina tafiya, ina tafiya, ya ce hatta zahartu bi mustawa. Malam ba sai na je wani guwa shi sunansa mustawa ba, madaidaita sunan gurin malam. Wani code ne, ka san ilimin code muke da shi yanzu ko? A ce an sa wani code to abu kaza ya buɗe ko? In kuma baka sa daidai ba, ba zai buɗe ba. Wannan duk wasa muke yi malam. Ka ji ran da aka sa code na gaskiya. Aka sa code ya hau kan wato wannan guri al-mustawa, mustawa, madaidaita sunansa. A ran nan Allah yana so ne shugaba dukkanin duniyoyinsa da ya halitta, ina so manzan Allah ya je ya rangadi a wannan gurin. Ai tun da kaji ya ce linuriyahu, an ji wani malami ya ce tun da kaji shi fi'ilin linuriyahu an ɗauke shi daga fi'ilin da aka saba an koma linuriyahu ba liyara ba. To shi kansa zatinsa a ran nan in an ce bayaninsa ba za ka iya ba. Domin ya tashi daga wata duniyar da ka sani ya koma wata duniyar da Allah ne ya sani. Yake nan da ije nan ya hau kan mustawa. To a nan Allah yana da muradin dukkanin duniyoyinsa da ya halitta. Galaxy, galaxy, solar system ɗin nan da za a ce duniya galaxy ɗaya wanda ya tattarar da duniyoyi na Allah kamar guda tiriliyan 10. Ɗaya kenan. Ga wani can shi ma ya tattare duniyoyi kamar miliyan duniyoyi kamar tiriliyan 10. To su waɗannan ɗin Allah yana da kamar tiriliyan 10 su kuma.
To a ran nan Allah yana so manzan Allah ɗaiɗai da ɗaiɗai duk ya shige su. Wannan kwakwalwar ta haka ina za ta iya. Kisa ma taken Isra'i da Mi'raji shine fauqal adamiyya. An yi aikin da an manta da wani abu wai shi ɗan adam. Eh, wannan nuraniya nuru ne kawai ke aiki. Ina an manta da wani wai shi abu wai shi ɗan adam. A wannan annajamul insani ke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine shugaba. Isa ka ji Ubangiji fa yana cewa ku fa dinga yi masa salati, ku fa dinga girmama shi. Fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Ha kurin Allah zai faɗa haka. To shi yasa dan Allah dan annabi mutane a daina wa shugaba wasa. Dinga yi masa ladabi. In dai muna so in mun mutu mu murna da zaman mu a duniyan nan, wallahi mu dinga girmama shugaba. Kai girmama manzan Allah hatta a cikin mu mu kanmu mu mutunta junan mu wani abu ne, ɓangare ne na girmama shugaba. Hatta a cikin gurin da kake zaune ka tabbatar baka sharri ba, jinsi ne na girmama manzan Allah. Wanda mahaifansa suke raye ya yi ƙoƙari ya samu hasken annabi tsakanin waɗannan dattijan guda biyu. Maganar shugaba fa ta fi ƙarfin kurin a zo a yi maganar sa a tashi ka ɗauka an gama magana. Ina bilallazi duk lahazar jikinka sai akwai sirrin annabi a gurin nan. Duk wani motsi da za ka yi, Allah yana kallon ka yaya kake bin annabi. Ko a iya maganganunka da kake yi na yau da gobe, ka girmama annabi ta wannan layin. Waɗannan abubuwa, waɗansu abubuwan da za ka ji ana faɗa, to akwai yadda ake faɗar su gaskiya. Daga nan ne ake wa mutane magana cewa sai fa ka je gun malami. Karatu ya fi ƙarfin ka cewa kai da kanka wai ka iya larabci za ka karanta. A ka je gun malami ya gaya ma, ya ce nan gun kaza ake nufi, nan gun kaza ake nufi. Sabo kuma mafi haɗari kenan shine magana akan janibin manzo Allah. Eh, Allah ne yake son sa, Allah ne yake girmama shi, halara majajjawa take a kansa. Malam, ka ji fa komai kuma kusancinka da shi abin da Allah yake so kai mallade. Yanzu matansa fa yadda yake son su, ya girmama su, Allah ya nemi musu kirari, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ku wallahi mukamin ku yafi na kowa. Ku ba mata ne irin wayan gama garin mata ba, saboda matsayin wanda kuke ƙarƙashin sa. To ka tuna ran da suka zo suka ce ya Rasulallah, yanzu so muke yi ka dinga yalwata mana, muna dan mu ma shaƙatawa sosai. To shikenan, ai sai ga mala'ika da yamma, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Su nan Allah ne ke gyara musu. Kasan abubuwa da yawa Allah yana yi wa mutane gyara dangane da fahimtar su da annabi. Su kaga a nan kamar suna ɗauka da can tafiya farko wahalhalun da ake sha da irin yanayin da ake ciki dole ce ta sa aka samu kai a haka. Amma yanzu tunda an samu yanzu duniya tana ƙarƙashin ƙafa shugaba, to yanzu kawai su suna ganin a yalwata musu. Ina ashe wannan rayuwa duk sakan ɗaya Allah ne yake da muradi a cikin. Ashe ba wai ta amura rayuwa ba ce. Shi sa ya rantse ya ce la'amruka. Ina tsaka da bashi labarin mutanen Annabi Lut. Malam ina gaya masa, ina masa bayanin cewa mutanen nan kaji yadda suka yi ya Rasulallah, kaji yadda suka yi, kaji yadda suka yi. Ina tsaka da bashi wannan bayani ya ce la'amruka.
Yace na rantse da girman rayuwarka ya Rasulullahi. In ji Allah. Anan zai zauna ko? Ya zauna. Anan ko? Na yawa nan ko.
Allah ga mutum malam.
Saka.
Sai dai ba sauti wallahi, baya kaiwa duk inda ake so. Sautin yayi karanci. Ya kamata a ce maganganun nan
To kaji ko? To yanzu Iya nan ne ko?
Iya nan kurum muke ji wallahi. Ni wallahi.
To yanzu an gama, kaga an yi mitin din shekara mai zuwa kenan. Na maulidin shekara mai zuwa. Eh, akan kayan sautin nan ko miliyan 1 za ka kashe. Yanzu turo shi da aka yi ya faɗi wannan magana, aiki ake so, sunan ake so ya kuma cirawa sama. Kaga ɗauka wani labari ne nan aka zo ne. Allah akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci. Shay'in wanda yake almutakabbiru aljabbaru, wanda yake la yusalu amma yaf'alu, wanda in yi aiki ba a tambayarsa. To ta yana zaka tambaye shi bayan yayi ƙasa ƙasa da mutum dama? Kai da zaka yi tambayar ma an cire ma rai ma. Da ka hau nan jirgi sama ka leko ka gama mutum kamar kwarkwata haka zaka ga yana yawo. Waccan kwarkwata ita ce mai bala'in dan adam kenan. In ma kai wani nisan ma ba za a hango ka ba dan kankantar ka, ka bace. To shi sa to ka dinga tuna wannan martabar da mukamin wa yake gaya masa. Ba Allah bane? Allah ba Allah wallahi dan ba a san girman Allah bane ba. Ita yin hailala, kai ta yin la ilaha illallah, kai yawaita salati, hasken ubangiji da ganin ajaibun Allah ya mamaye ka. Ka kalli annabi ka gani a lokacin, ka ga yadda zaka zama, ka san manzo Allah ba abun wasa bane. To amma yanzu ana cewa zancen Allah, to ba a san Allah ba ma. To ko baka san Allah ba, kalli aikinsa ka kallo mana. Duniyan nan ba ta ishe ka aya ba. Eh, kalli duniya ka kallo, ka ga ajaibun Allah mana. Sanda kwanan nan mun je Maroko, mun je ƙasar garin alƙaliyar malam, mun je Tanjiya Danja. Wannan nahar Danja, wallahi da naga kogin na da sai da ne kuka, sai da ne hawaye. Ai daga nan zaka san dan adam bashi da ƙarfi, dan adam bai isa komai ba. Daga nan zaka san cewa Allah shine makakin komai. To Allah ya aiko manzo Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan kasaitaccen annabi, in ji Allah. Ya ce kulli azwajika, matanka naji sun ce wai ka yalwata musu da. To yanzu abin da za a yi gashi nan, na ba da direction yanzu, na ba da umarni daga fadata, dukkan matanka da suke kewaye da kai na wajabta maka sai ka yi musu interview yau ɗin nan. Ko a zaɓe ka ko a rabu da kai, shine magana. Ko su zaɓe ka ko su zaɓi duniya. Ka gaya wa kowace ɗaya bayan ɗaya, ka kirawo ta kai magana da ita, ta zaɓe ka ko ta zaɓi duniya. In ta zaɓi duniya, ka ɗau duniyar ka bata ta tafi. Kar su ɗauka rayuwarka cewa wai hakan nan lamarin yake. A'a, ai Allah ya wa mutane gyara. Wani abu ma ana tsoron kar a yi mummuna fahimta, kan mummuna fahimta ta zo sai Allah yi magana. Na fa faɗa kwanan nan, ran da i fito zai tafi hijira, ba su Abu Jahil a ran nan sun sa 'yan daba sun zo ƙofar manzon Allah sun tsaya ba, da makamai da takubba ga yawo jini na wuce, suka tsatsaya ƙofar gidansa. Can sai ga rafot ya je gurin shugaba, wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru la yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Malam kaji fa kasaitar gwamnati Ta samu security masu kawo report. To yanzu fadar zatin Allah ce take ba shi report ɗin abin da ya faru. Wannan wace irin kasaita ce malam? Ce gafa abin da ake shiryawa yanzu. Saboda ka yau ne maka izini ka ban maka. Ka tashi ka fita, kuma na sa ma lokacin da za ka fito daga gidanka. Ka buɗe ƙofa ka fito, amma ga masu kashe mutane nan, a haka ne izini ka fito. Malam ka ji yadda ake bin Allah malam. Idan adamiya ce irin wacce aka saba, ke to masu kashe mutanen ya zan da su, sai dai an haura ta katanga in fita. Ko ba haka ba? Ina shugaba. Yake ya ce ka fito, ka fito ka wuce ta gabansu. Haka lokacin na cika ya tashi. Yace da Imamu Ali, zo ka kwanta a nan. Kwanta a nan, ka ɗau mayafi na ma ka lulluɓe, ka lulluɓe jikinka. Don su gano ko ni ne a kwance ko za su zo su yi wani abu su daddatsa ka. Ka zo dai ka kwanta a nan. Yace an gama, ya je ya kwanta ɗin kuwa. Shi kuma ba ai ba ta baya zai tsallaka ba. Dan kan mutane su ɗauka ko wani abu ne. Wannan cewa Imamu ya kwanta a nan gurin wani karatu ne na musamman. Ba wai iya mujarradin wai ko za su zo su ɗauka manzo Allah yana nan su ci gaba da tsayawa a gurin ba ne. A in ba in haka ne ai ba ta nan zai fito ba. Ya zo ya kama ƙyauren ƙofa ya buɗe. Yana cewa waje Allah min baina aidihim saddan wa min khalfihim saddan. Aka shainahu wa hum la yubsirun. Ya buɗe ƙofa ya fito ya tsaya, ga wuƙaƙe na musiba a hannunsu. Ina kallon su ya tsatsaya, yana duduban su, duduban su. Ya ɗau, ya ɗebi ƙasa, ya zuzzuba musu ma aka. Ya zuzzuba musu aka. Daga nan sai ya fita, sai ya wuce su. Yana huce su, an ce sai idinka wani irin sauri. Da an ce ba san saurin da a wannan guri. An ce kafarsa sai da ta daki wani dutse ma a lokacin. Ina sauri, ina sauri, ina sauri. Sai da ya tafi gidan Sayyidina Abubakar. Yaje ya ce da Sayyidina Abubakar, yau ne lokacin hijira. Hijira. Sayyidina Abubakar ya ce, asuhubata ya Rasulallah. Kalamun ce mun umbika. Ce zo mu. Daga nan suka kama hanya ma suka tafi. Suna tafi. Bayan sun fita wajen gari an yi zaman kogon sauro na kwana hudun nan ko kwana uku. Sun sauko sun tafi. To a can wajen gari ne su Amir ɗan Fuhairata suka kai wannan tagoyi. Shugaba ya hau suka kama tafiya. To suna tafiya kaga an tsaya gidan Ummu Ma'bad. Da aka tsaya gidan Ummu Ma'bad aka yi wannan mu'jiza, sun yi kaman awanni, wasu sun ce kaman awa 3, wasu sun ce awa 4, sun ce ma tun wannan garjin safiyar bai fita ba sai da yamma. Saboda haka suka tafi, suka tafi, da aka yi rabi, da aka yi rabin tafiya sai ija tagu, ija ikwantar da taguwan nan, ya sauka daga kanta, aka ja ta aka yi ci gaba da tafiya a ƙafa. To amma ba za ka gane haka ba sai ka je umara. In ana tafiya ka dinga kallon hanyar, ka dinga kallon, ka ji hararar digiri 50 ɗin nan da yake gurin nan, ka ji irin wannan zafin, ka ga babu bishiya ƙwaya ɗaya wacce ɗan adam zai huta a cikinta. Da ƙafarsa idan ga tafiya har sai da ije Madina. To an ce a wannan rabin sanda ya sauka daga taguwan nan, a nan sai ga wahayi ya sauka. Allah yana cewa ka ayyin min qaryati hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum ala nasira lahum. Nan gyara Allah yake wa mutane. Kar fa wani ya gargara ya dinga cewa wai kafiran maka koran manzon Allah suka yi. Kar ka so ma haka.
A wannan ayar yadda zaka gane a matsayin annabi a gun Allah ba zai gane ba. Allah ya ce da manzo Allah, da yawa duk wata alƙarya a duniya ya Rasulullah, waɗanda ƙarfinsu ma ya fi nasu Abu Jahil, ya fi na kafiran Maka, shine hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka. Allah ya ce ahlaknahu, da suka saba mun ba halakar da su ne ba, fala nasira lahum, ba a samu mai taimaka musu ba. Ta ya za a ce su Abu Jahil ne suka fi ƙarfin ka yau ka fito? A ni nake so yau ka ban maka. Da aka duba ma sai aka ga a wannan rana manzon Allah shekararsa 53, kuma wannan aya harafi 53 ce, harafinta guda 53 ne, daidai ran da ya cika shekara 53. Waye zai gane annabi a gun Allah ba?
Komai daidai.
Ba wannan halara da ƙarfi take. Ka ji fa abin da na gaya wa mutane. Ubangiji ya ne wa kansa kirari yana inna Allahu huwar razzaqu zul quwwatil matin. Ba Allah ne faɗa ba? Ke ba ni ne sarkin ƙarfi ba wanda ba a iya ja da ni, shine zul quwwatil matin. Zul quwwati fa Allah ya kira kansa. Eh? Amma da saboda in ya tashi zai magana akan shugaba, in ƙarfin lamarin ya taso ko tunanin ma bayi za su gane ko ba su gane ba, ba ruwansa da wannan. Sai kaji kuma yana cewa innahu laqawlu rasulin karim. Me gaban? Kaji fa ya ce wannan annabin shi ma sarkin ƙarfi ne. To Allah fa ya ce ni ne zulquwatil matin, ya ce annabi ma ziquwati. To wani irin ƙarfi ne da shi? Malam, ƙarfin ya wuce tunani. Wallahi malam, duk sanda na je Madina, idan na zauna na ga yadda ake hucewa ake shiga dan aje a gaishe shi, yau shekara 1000 malam, kaga shekara 1500 malam, amma gani kake kamar ɗazu da safe iya fati in kai. Wannan wani irin ƙarfi ne malam? Eh? A tsakankanin nan an shafa ambatan bayi ba adadi, kuma nagartattu mutanen kirki, zamani ya shafa ambatansu wanda al'adarsa kenan. Amma ka je ka ga inda aka gagari zamani ya shafa ambato, sai kullun karuwa. Kuna zuwa ma a ce wai an rufe ƙofa sai an jima tukunna, ba damar shiga. Biza dannewa ake, an hana ta ma dan dai kar a tafi. Jirage duk minti ɗaya sai an kawo masu zuwa su gaishe shi mala, daga ba kuma daga Kano kawai ba, daga duk wani lungu da sako na duniya. Wannan ya isa mukami mala. Wannan wani irin ƙarfi ne mala? Eh, an Allah ne, ƙarfin Allah ne mala. Allah ya ƙara masa tsira da mu, Allah ya ƙara mana son sa, ya ƙara mana imani da shi. To ga 10 ta yi da minti 2, ga kuma khalifa. Saboda haka za mu tsaya. Ai malam ya yi nasa. Ai duk abu ɗaya ne yau. Malam Ibrahim ne ya yi, ni ma Ibrahim na yi, kai ma Ibrahim kai. Haka za a yi. Saboda haka zan dakata a nan. Allah ƙara mana son shugaba, ƙara mana imani da shi, sa mu sallama masa. Allah ya sa mu bi shi yadda Allah yake so a bi shi. Allah ya taimake mu, ya sa mu gama lafiya. Magabatan mu duka Allah ya gafarta musu. Wassalamu alaikum warahmatullahi
Sun yi umarni wai za a yi karatun haihuwa, in kai za ka yi musu.
A to ai kuma ba a faɗa ba tun farko.